ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟ إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin Nasara muna 27 ga watan 4 shekara ta 2021. Kun ga yaushe ne man Nasir Kidir yake cewa yana mamaki yadda azumi yake gudu, yake cewa wai daga farawa har an yi bakwai ne ko an yi takwas a ranar, yake cewa an yi takwas. To yau gashi an zo 15. Abinda wannan yake nunawa an ci rabi, an gama hawa, saura me? To duk lokacin da aka yi hawa, gangarar ta fi hawan gudu. Ke dai da aka sullata yanzu sai yadda Allah yi. Abin da ya saura, ko ki dage ki nemi aljanna, ko kamin ki ankara azumin ya wuce, shikenan kasuwa ta ci wawa ta watse. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yanta daga wuta zuwa aljanna a wannan wata mai albarka. Na'am, Hafiz, muna cikin suratul Safati, ina muka kwana?
إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
Allah madaukin sarki ya ce inna zayyana sama a duniya, inna zayyana sama a duniya, lalle mu mun yi wa sama ta kusa ado, in ji Allah madaukin sarki. In an ce sama a duniya, ita ce sama ta kusa wacce muke cewa sama ta ɗaya. Me yasa ake ce mata sama ta kusa? Saboda ita ce tafi kusa da mu akan sauran samman, ita ce wacce muke gani.
Ba ma iya ganin sama ta biyu, balle ta uku, balle sama ta bakwai. Wacce muke iya gani ita ce sama ta ɗaya, sama'ud duniya. Da me muka yi mata ado? Allah ya ce bi zinatinil kawakib, da ado na taurari, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Idan dare taurari suka cika sararin samaniya, idan ka ɗaga kai ka kalli sama, za ta baka sha'awa, kamar ka kalli saman masallaci ne yadda aka sa fitilu suka haska saman, suka ba da sha'awa, suka yi kwalliya. To haka taurari suke yi wa sama me? Suke yi wa sama ado, su yi wa sama kwalliya. Daga nan muna ganin su ƙanana ƙanana, amma manya ne. Taurarin da muke hange a sama, akwai wacce ta fi wannan duniyar girma, akwai wacce ta ninninka wannan duniyar girma, ba sau ɗaya ba, ba sau 10 ba, ba sau 100 ba, ba sau 1000 ba. Me yasa muke ganin su ƙanana? Saboda nisa da suka yi da ƙasa, saboda suna nesa sosai, shi yasa muke ganin su me? Ƙanana. Amma dukkan su Allah ne ya halicce su, kuma yi wa sama ado da su. Allah ya ce ba kwalliya wa sama ne kadai aikin waɗannan taurari ba. Allah ya ce wa hifzan, sannan waɗannan taurari Allah ya aje su a matsayin security, tsaro, suke ba sama tsaro. Dakaru ne, jami'an tsaro na sararin samaniya. Min kulli shaidanin maridin, daga dukkan wani shaidan mara albarka. Wato in aka ce marid, ai allazi la khaira fi, wanda ba alheri tare da shi. Shi yasa Larabawa sukan ce shajarun amrad, ita ce bishiyar da ko ganye ba ta da shi balle yaya. Idan bishiya ba ta da ko ganye, za a samu yaya jikinta? Ba za a samu ba. To tunda ba ita dai ba za a tsinki yaya a sha ba, ba za ta yi inuwa ba, ba za ta ba da oxygen ba, ba za ta yi kwalliya ta yi ado ka kalla ta baka sha'awa ba, ba ta da wani alkhairi da za a karu da shi, sai su ce shajarun amrad. To a nan wurin da aka ce min kulli shaitanin marid, wato sukan ba da tsaro daga kowane shaidan mara alheri, mara albarka. To wayannan taurari suke tsare sama daga sharrin waɗannan shaidanu. To akwai abin da yake faruwa.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Aljanu akwai abin da suke yi kamin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aljani wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, su yi ta yin taɓarya, suna hawa kan juna, suna ƙara sama, har sai sun je can sama domin su farauci magana ko wata kalma da mala'iku suke faɗa. Idan suka samu kalma daga cikin kalmar da mala'iku suke faɗa, to yanzu sun samu gaskiya guda ɗaya. Idan suka dawo nan ƙasa, sai su rinka yaɗa maganar. Ta wannan hanya boka da ke hudda da aljanu sai ya samu labarin ga abin da yake faruwa. Idan ya samu labarin ga abin da yake faruwa, yanzu ya samu gaskiya guda ɗaya, sai ya samu ƙarya 99, sai ya haɗa, ya zama guda nawa kenan? Guda 100, sai ci gaba da halakar da jama'a. Malamai suka ce ta irin wannan hanyar ne bokaye a zamanin Fir'auna suka gano kuma suka ba shi fatawa cewa nan gaba za a haifi wani yaro a cikin Bani Isra'ila wanda zai zama sanadiyyar rugujewar mulkin Fir'auna. Da suka ga Fir'auna, Fir'auna ya ce to wannan ba zai yiwu ba, dole a ɗau mataki. Daga ranar ya yi sabuwar doka cewa duk matar da ta samu ciki a cikin Bani Isra'ila a rubuta sunanta a rijista, kuma kullum a rinka zuwa ana duba ta.
Ran da za ta haihu, dakaru jami'an tsaro su zama suna wurin. Idan ta haifi 'ya mace, a bar mata kayanta, amma idan ta haifi ɗa namiji, to a yanka shi nan take. Haka Fir'auna ya rinka yanka 'ya'yan Bani Isra'ila maza, saboda bokaye sun ba shi labarin cewa idan aka haihu wannan yaro zai zama sanadiyar rugujewar mulkinsa. Ya yi shekaru yana wannan. Ƙarshe mutanensa Ƙibɗawa suka ga cewa akwai hatsari. Bani Isra'ila suke aikin wahala da aikin leburanci, su 'yan hutu ne. To yanzu ana ta yanka ƙanana, matasan sun fara tsufa, ba masu tasowa. Suka gane nan gaba nauyin aikin da wahalar aikin zai dawo kansu. Wannan yasa suka sami Fir'auna suka ce a canja shawara, a rinka barin wasu. Fir'auna ya ce ba matsala, idan aka yanka wannan shekara, to shekara da za ta biyo baya a tsallake, ba sai an yanka ba. Shekara ta gaba sai a yi me? Sai a yanka. A shekarar da ake tsallakewa ba a yanka jarirai, a wannan shekara aka haifi Haruna, ɗan uwan Annabi Musa. Shi kuma Annabi Musa Allah ya ce a bari sai shekarar da ake yanka jariran, a ciki za a haihu shi, dan Allah ya gwada wa Fir'auna zakaran da Allah ya nufa da shara, ko ana muzuru, ana shahu, ana shirwa, sai yayi. Aka haife shi a wannan shekara kuma Allah ya tsare shi. To wasu malamai suka ce ta wannan hanyar ne bokayen zamanin Fir'auna suka samu wannan labarin. To bayan aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a tsare sama yadda aljanun nan ba za su iya zuwa suna samo labari ba. Shi yasa a cikin Suratul Jinni, wa anna kunna naqa'udu minha.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Na'am, wa anna la nadri.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Aljanu sun je sauraron sama kamar da suka saba, suka samo matsala. Da wannan suka gane annabin nan da aka ce zai bayyana yana dab da bayyana ko ya bayyana. Suka ce wa anna kunna naqa'udu minha maqa'ida lis-sama. Lalle mu mun kasance muna zaunawa a sama a wurare domin saurarawa mu ji maganar mala'iku. Suka ce to yanzu an samu canji. Faman yastami al'ana, duk wanda ya je jiwo magana yanzu, maganar sama, to ya ji lahu shihabar rasada, zai samu wani makamashin nukiliya daga wani tauraro yana jiransa. Suka ce wa anna la nadari, saboda haka yanzu hanyar da muke samun labari ta kulle, ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi, sharri ake nufi da waɗanda suke ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijinsu yana nufin su da shari'a ne. Kenan wannan yana nuna cewa aljanu suna zama a ina? Suna zama a sama domin su ji me ake faruwa. Shi yasa Allah ya ce wa hifzan min kulli shaytanin maridi, sai ce la yasamma'una ila al-mala'il a'la, ay la yatasamma'una ila al-mala'il a'la, ba za su samu daman zuwa su sauraro maganar jama'a maɗaukaka ba. Su wane ne jama'a maɗaukaka? Su ne mala'iku waɗanda suke sama. Me yasa nan gurin aka kira su da mala'u su ma, kamar yadda kangararru ake kiran su da mala'u? To su ba wannan ne dalilin ba. Daga cikin ma'ana da kalmar mala'u take bayarwa shine akwai jama'a da suka sa kaya iri ɗaya. Aljama'a fi ziyin wahid, jama'ar da ke cikin ado iri ɗaya, ana iya kiransu me? Su ma ana kiransu mala da Larabci. Saboda haka mala'iku sun yi kamanceceniya a halittarsu da hai'arsu da yanayin yadda suke. Wannan ne sa su ma aka kira su da me? Aka kira su da mala. An kira su da mala'ul a'la saboda suna sama. Duk wanda ya je zai sauraro, wa yuqzafuna, za a rinka jifa su min kulli janib, daga kowane gefe, duhuran, saboda a tunkuɗe su su ruguzo Yadda ba za su ji mai mala'iku suke faɗa ba. Allah ya ce walahum azabun wasib, sannan a gare su akwai azaba wacce take wasibun, ai da'imun, dawwamammiya, wacce tutur suna tare da wannan azaba, Allah ba zai ɗauke musu ita ba. Wannan shine amfanin da taurari suke yi a sama. Amfani na farko, yi wa sama wato ado da kwalliya. Amfani na biyu, ruguza dukkan wani gungun shaidanu na aljanu da suka yi taɓarya domin su je su jiyo maganar wato mala'iku. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare an ga haske ya fita daga jikin wani tauraro. Wani lokacin kana kallon tauraro, ko kai karan kanka yanzu da daddare kana kura musu ido, sai kaga kaman wani haske ya fita daga wani tauraro. Abu ne da ana gani, kaman kibiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me kuke cewa idan kun ga irin wannan? Sai suka ce, idan mun ga irin wannan, abinda muke cewa shine a wannan shekarar za a haifi wani babban sarki ko wani babban sarki zai mutu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, to ba shine dalilin ba. Sai ce, idan Ubangiji ya zartar da wani lamari da zai faru a nan duniya a bayan ƙasa, mala'ikun da ke ɗauke da al'arshin Ubangiji za su yi tasbihi. Idan suka yi tasbihi, mala'ikun da ke sama ta bakwai za su ji tasbihin wayannan mala'iku hamalatul arsh. In suka ji tasbihin, sai su ce musu, ma za ƙala rabbukum? Sun san akwai wani hukunci da Ubangiji yi. Mai Ubangijinku ya faɗa? Sai hamalatul arshi su ce, alhaq, gaskiya Ubangijinmu ya faɗa. Wannan tasbihi da mala'ikun da ke sama ta bakwai suka yi, mala'ikun da ke sama ta shida za su ji wannan tasbihi, su ma sai su yi tasbihi. Sannan sai su tambaya, ma za ƙala rabbukum? Mai Ubangijinku ya faɗa? Mala'ikun da ke sama ta bakwai sai su ce musu, alhaq. Daga nan mala'ikun da ke sama ta biyar za su ji tasbihin mala'ikun sama ta shida, su ma su tambaya. Na huɗu su ji na biyar, su ma su tambaya, har zuwa mala'ikun da ke sama ta ɗaya za su ji tasbihin mala'ikun sama ta biyu, su tambaye su, mai Ubangijinku ya faɗa? Bayan su ma sun yi tasbihi, sai su ce gaskiya ne. To wannan tasbihi da mala'ikun sama ta ɗaya za su yi shine wanda aljanu za su ji. To a lokacin sai su kasa kunne su ji me za a faɗa. A lokacin ne hamalatul arsh za su faɗa wa mala'ikun da ke sama ta bakwai, Ubangiji ya zartar da abu kaza zai faru a bayan ƙasa. Su kuma su faɗa wa mala'ikun da ke sama ta shida. Haka abin zai gangaro har mala'ikun da ke sama ta nawa? Sama ta ɗaya. Su ma sai su rinka tattauna wannan magana. Wajen tattaunawan ne za a samu wani aljani ya fisgi maganar. Yana fisga sai ya faɗa wa na ƙasa da shi, na ƙasa da shi ya faɗa wa na ƙasa da shi. Haka magana za ta rinka gangarowa har ta iso aljanin da ke ƙasa. To daga nan sai su bazu suna hudda da bokaye, su rinka ba bokayensu labarin wannan kalma da suka samo daga sama. To wannan kalma ita ce boka shi kuma ya samu 'yar ƙofar da zai gina duk ƙarya da sharrin da yake so ya gina, ya ci gaba da halakar da al'umma. To wannan ne dalilin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya ce, illa man khadifal khadafata, sai dai idan an samu wani aljani wanda yake can sama ya fisgi wata kalma daga cikin kalmar da mala'iku suke faɗa. Allah ya ce fa atba'ahu shihabun saqibun. Ba wai tauraron ne zai ɓantaro ya bar inda yake ba, a wani makamashin wuta ne zai fito daga cikin tauraron, shi ake cewa Shihab, mai tsananin haske, sai ya biyo wannan aljani sai ya destroy nashi. Shine irin wannan haske da ake gani ya fita daga ina? Ya fita daga jikin tauraro a sararin samaniya. To idan aka samu rashin sa'a, kamin wannan yula, wannan tartsatsin wuta ya iso kan wannan aljani, har ya faɗa wa na ƙasa da shi, na ƙasa da shi ya faɗa wa na ƙasa da shi, to nan ne ake samu aljanu sun samu leakage da za su baiwa bokaye, bokaye su yi amfani da shi su ci gaba da halakar da al'umma. Ina ƙara gaya muku cewa duk inda boka yake addinin Musulunci kafiri ne.
Boka ba musulmi ba ne. Wannan ita ce fatawar Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan ita ce fatawar Hafsa bintu Umar, Allah ya ƙara mata yadda, da da dama daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma shine nasi na Alƙur'ani mai girma, boka kafiri ne, ba musulmi ba ne. Ba ma taɓa samun wani ɗan adam guda ɗaya da Allah ya tara masa kaulasan da yawa ya kafurta shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba, sau huɗu ba a cikin aya ɗaya, sai boka. Shi kaɗai ne ya samu wannan tagomashi na bala'i. Allah maɗaukin sarki ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Yahudawa sun biyewa labaran da shaidanu ke bayarwa dangane da mulkin Annabi Suleiman, cewa Annabi Suleiman da sihiri ya mallaki jama'a. Wannan yasa Yahudawa duk inda suke matsafa ne, saboda sun yarda da waɗannan labaru da shaidanu suke yadawa dangane da mulkin Annabi Suleiman. Sai Allah ya ce kuma ƙarya ne, ba da sihiri da bokanci Annabi Suleiman ya mallaki mutane ba, Allah ne ya ga dama ya mallaka masa da su. Shi yasa sai Allah ya ce wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman ba kafiri ba ne. Na'am, me ake nufi da ba kafiri ba ne? Ai wa ma kafara Suleiman, ai wa ma sahara Suleiman. Annabi Suleiman bai yi kafirci ba, ai bai yi bokanci ba, bai yi sihiri ba. Maimakon a ce bai yi sihiri ba, tunda sihiri kafirci ne, kawai sai aka ce bai kafirta ba. Kenan wannan gaba ta wannan ayar ta tabbatar da boka musulmi ne ko arne ne? Ta tabbatar da kafiri ne, original, not photostat copy. An gane wannan? Wa ma kafara Suleiman, ai wa ma sahara Suleiman. Sai Allah ya ce walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanun su ne suka kafirta. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, ya kai suka zama kafirai? Sai ya ce yu'allimuna nasa sihir, suna koya wa mutane bokanci. Kenan nan ma an sake gwada mana cewa boka kafiri ne, tunda aka ce shaidanu sun zama kafirai saboda suna koyar da bokanci. Kenan bokanci menene? Kafirci ne. Boka menene? Kafirci ne. Kun ga yanzu an kafirta boka sau nawa? An kafirta shi sau biyu a cikin wannan ayar. Sai Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Sannan ƙarya ne Yahudawa suke faɗa cewa akwai wasu mala'iku guda biyu, ɗaya ana ce masa Haruta, ɗaya ana ce masa Maruta, su aka saukarwa. Allah ya ce ƙarya ne, babu wani Haruta da Maruta da aka saukarwa. Wa ma yu'allimani min ahadin, wai su wayannan Haruta wa Maruta ba wanda za su koya wa bokanci. Allah ya ce bai yi wannan ba, ballantana hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ita wannan hatta tana ba da ma'anan balle. Allah ya ce bai ma saukar da wani abu ga wayannan mala'iku guda biyu ba, balle ma in sun zo koya wani su ce masa inna ma nahnu fitnatun fala takfur, mu an turo mu ne don mu zama jarabawa ga al'umma, saboda haka kada ka yadda ka kafurta. Wai yadda labarin yake shine, Yahuda suka ce akwai wasu mala'iku guda biyu, ɗaya ana ce masa Haruta, ɗaya ana ce masa me? Maruta. Wai wayannan mala'ikun guda biyu su ne Allah ya saukar wa sihiri da bokanci, su kuma suka zo suna karantar da jama'a. Wai amma in sun zo za su koya maka bokanci, sai sun maka shedi cewa fa bokanci kafirci ne, mu Allah ya turo mu ne mu zama jarabawa, Mu zama jarabawa da fitina ga mutane. Saboda haka in ka koya ka zama kafiri. Muna baka shawara kar ka kafurta. In ka ce eh, kai dai sai an koya maka wai sannan sai su koya maka. Wannan shine labarin da Yahuda suka bayar. Sai Allah ya ce a'a, ba wasu mala'iku guda biyu, Haruta da Maruta, da Allah ya saukar wa bokanci su je su koya wa mutane. Ballantana ma in sun zo koya wa mutane har su ce musu inna ma nahnu fitnatun fala takfur. To a nan gurin da aka ce fala takfur, kada ka kafurta, ai kada ka yi sihiri kenan. Wannan ma ya ƙara nuna cewa bokanci menene? Kafirci ne. Wannan shine kaulasan na uku da aka sa wa boka a cikin wannan ayar. Sai Allah ya ce wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wai suna koya daga wayannan mala'iku guda biyu sihirin da za su raba tsakanin mutum da wato matarsa. Shine wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wa laqad alimu laman wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Suna koyan abin da cutarwa kadai yake da shi a gare su, bai da amfani. Nan ma malamai suka ce an kafarta boka ne. Abin da ke cutarwa zalla bai da amfani kafirci ne kawai. Kowane sabo za ka samu bayan zunubi da bala'i da ke ciki, watakila kuma akwai ɗan amfanin da mutum zai samu. Yanzu sata, idan mutum ya je ya sata ya sha, ya samu zunubi ko bai samu zunubi ba? Amma kuɗin da ya samu zai je ya cefane ko ba zai cefane ba? Kun ga kenan akwai ɗan abin da ya karu da shi. Caca idan ka je ka yi, ka saba wa Allah, amma tana yiwa kai sa'a ba kuɗinka aka cinye ba, kai ne ka ciyo, ka karu da wani abu. Abinda zunubi kawai yake da shi bai da amfani shine kafirci. Nan ma malamai suka ce an ƙara kafarta boka ne. Sai aka ce walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Allah ya ce ba za su iya cutar da kowa da bokanci ba sai dai da izinin Allah madaukakin sarki. Ƙarshe ƙarshen ayar Allah ya ce wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Haƙiƙa sun sani duk wanda ya sayi bokanci, ya shiga harkar bokanci, to a lahira bai da rabo, dan wutar jahannama ne khalidina fiha abada. Malamai suka ce laifin da zai iya saka wutar jahannama khalidina fiha abada kafirci ne kawai. Wanda yake da imani ba kafiri ba, ko an masa azaba a wuta za a dawo da shi aljanna. Malamai suka ce amma bokanci in kai, idan ka je lahira baka da rabo, zaka dawo ma a wutar jahannama. Suka ce nan ma an ƙara tabbatar da cewa bokanci kafirci ne. Boka ne kadai Allah ya kafarta shi sau biyar a cikin aya ɗaya. Babu wani ɗan adam a duniya da Allah ya taɓa yi wa haka. Daga nan za ku gane hatsarin da ke cikin bokanci da bala'i da ke cikin bokanci. Allah ka tsare mu daga sharrin bokanci. Sannan da aljanu suke me? Da aljanu suke haɗa kai. Kun ji kuma hanyar da aljanun suke samo information wanda suke kawo bokaye, har bokaye suke halakar da al'umma da shi. Shine illa man kadifal kadafata fa atba'ahu shihabun thaqib. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah maɗaukin sarki yanzu yana magana da kafirai waɗanda suke ganin Allah ba zai tada su ba, Allah ba zai iya sake halitta su ba ya tada su ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce fastaftihim, ka tambaye su kafiran nan da suke cewa ba za a iya tada su ba, ahum ashaddu khalqan, shin su ne suka fi wahala halitta amman khalaqana, ko kuma sauran halittun da muka inji Allah? Allah yana tambayar ɗan adam da yake cewa ba za a iya tada shi ba, da ɗan adam da sama wanne fi wahalar halitta? Dole mai da sama ta fi wahalar halitta fiye da wa? Fiye da ɗan adam. Da ɗan adam da dutse wanne fi wahalar halitta? Dole mai da dutse ya fi ɗan adam wahalar mai halitta.
Da ɗan adam da wannan ƙasar da muke takawa, wanne ya fi wahala halitta? Dole mai da ƙasar nan da muke takawa ta fi ɗan adam wahalar me? Kai, da ɗan adam da giwa, wanne ya fi wahala halitta? Dole mai da giwa ta fi ki wahalar me? Ta fi ki wahalar halitta. To ya ake kuma waɗancan duka Allah ya halicce su, sannan kuma ke kike ganin Allah ba zai iya sake halittar ki ba? Allah maɗaukin sarki ya ce:
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
أوليس الذي خلق
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Allah maɗaukin sarki ya ce la khalqu samawati wal ard. Allah ya ce halittar sammai da halittar ƙasa akbaru min khalqin nas, wallahi ta fi girma fiye da halittar ɗan adam. Da akwai abin da zai ba Allah wahala, shi Allah ba abin da ke ba shi wahala. Da halitta sama da halitta sauro duk ɗaya ne a wajen Allah, ba bambanci. Saboda inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kun da zai halicci sauro da ita, da ita zai halicci duniya gaba ɗaya. Saboda haka shi ba wani abu mai wahala a wajensa. Shi yasa bai ce yafi wahala ba, sai ce akbaru, shi yafi me? Shi yafi girma, saboda shi ba abin da yake ba shi wahala. Min khalqin nasi, fiye da halittar mutane. Allah ya ce walakin aksaran nasi la ya'lamun. Sai dai duk da haka mafiya yawan mutane ba sa ganewa, ba sa sanin haka, inji Allah madaukin sarki. A waccan ayar Allah ya ce yanzu ubangijin da ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, yanzu wannan ashe ba mai iko ba ne ya halicci 'yan adam irin ku? Allah ya ce bala wa huwal khallaqul alim. Mai sauƙi ne a wajen shi ya halicci 'yan adam irin mu, domin shi ne alkallaqu, mai yawan halitta, ba ma kaliku ne kawai ba, siga mubalaga. Sannan al'alim shi ne mai ilimi da zai halitta abin da ya ga dama sanda ya ga dama. Allah ka gafarta mana. Babu shakka wannan zai nuna muku girman Allah, zai nuna muku matsayin Allah, zai nuna muku cewa lalle Allah shi kaɗai kamata a bautatawa. Zai gwada muku cewa ba za a haɗa Allah maɗaukin sarki da wani a wajen bauta ba. Duk wanda ya ce zai haɗa Allah maɗaukin sarki da wani a wajen bauta, babu shakka dukkan sharuɗan halaka sun tabbata a gare shi. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وإذا ذكروا لا
Fastaftihim ahum ashaddu khalqan.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون.
Allah maɗaukin sarki ya ce inna khalaqnahum, lalle mu mu halice su, min dinin, daga yumbu, yumbun kuma lazib, wanda yake da danko, yake dan barewa da juna. Da irin wannan yumbu muka halice su. Mai Ubangiji yake gaya wa duniya? Ana ba mu labarin halittawa kakanmu Annabi Adam alaihi salam. Da me aka halice shi? Da yumbu aka halice shi, in ji Allah maɗaukin sarki. Da ƙasa aka halice shi. Wannan ne dalilin da ya sa ma Allah yake ce mana minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ya ce minha, daga ƙasa ne, khalaqnakum, muka halice ku, wa fiha, sannan cikin ƙasa, nu'idukum, za mu mai da ku, wa minha, sannan daga ƙasa ne, nukhrijukum, za mu fitar da ku, taratan ukhra, wani lokaci na daban, shine lokacin da kiyama ta tsaya. Kenan dan adam da me aka yi shi? Da ƙasa aka yi shi, saboda da ƙasa aka yi kakanmu Annabi Adam. Allah ya turo mala'ika ya ce ka zo ƙasa ka ɗiba mun ƙasa, zan yi halitta da ita. Aka zo aka ɗebi ƙasa. Malamai suka ce nau'uka nau'uka na ƙasa aka ɗiba da yawa, aka haɗa, aka kwaɓa ta, aka batta ta jika, ta yi danƙo, sannan Allah ya halicci Annabi Adam da shi. Shi yasa in kika kalli ɗan adam, duk kalar jikin ɗan adam da kika gani, zaki samu ƙasar da ta yi kala daidai da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ɗan adam akwai fari, ƙasar ma akwai fara, akwai baƙaƙe, ƙasar ma akwai me? Baƙaƙe, akwai wankan tarwaɗa, Wannan cuwa-cuwa ce. Bahaushe yana so sai ya gyara baki, wai sai ya ce wankan tarwaɗa. So haka ne ita ma ƙasar akwai me? Akwai wankan tarwaɗa. Kuma ɗabi'un ƙasar sai zama akwai ɗabi'unsu a jikin ɗan adam. Ƙasar akwai mai laushi, ɗan adam ma akwai mai laushin hali. A ƙasar akwai mai riƙe ruwa, ɗan adam ma akwai wanda yake da albarka, duk abin da ya samu jama'a za su samu. Akwai fako ƙamƙam ƙyaƙyam, su ma 'yan adam ya suke? A su ma cikinsu akwai marowata, akwai ɗan ƙamƙam ƙyaƙyam, uwarsa ma bata samu ba, balle wani ya samu. Akwai wanda rowar bala'i ne da shi. Allah ka raba mu da marowaci. Wallahi baki san bala'i marowaci ba sai tsautsayi ya hau kanki kin aure marowaci, lokacin ne zaki gane hatsarin shi. Inda ma babu ai ba matsala, sai a dogara ga Allah. To amma marowaci akwai, amma ana rayuwar me? Ana rayuwar babu. Akwai wanda naman miya ma sai ya kira an kawo, ya ce a zo a kwance, zauna a lissafa, dan ba na so a zo ana min rinto daga baya, wai za a masa rinto naman miya. Akwai matar da ce wallahi malam, magi in an kawo leda magi mijina sai ya ƙirga kwara kaza kaza za a sa, to na kwana kaza ne. Ta ce in ɗaya bata sai na siyo a kasuwa na saka, saboda bala'in rowa. Irin wannan ne za ka ga iyalan ma sun gaji da shi. Daga na ka samu ɗan alhaji, uban ya tara kuɗi sai rowa bala'i, ya hana 'ya'yan, ya hana matan. Ɗan da ya fito sai a ce ɗan alhaji Allah ya kargiwa, sai ya tuntsire da dariya ya ce mu sha nama ba. Ya zo nan ba fata ake uban ya mutu ba, saboda me? Saboda ba san daɗin uban ba, saboda marowaci ne. Allah ka tsare mu. To ta wajen wata ƙasa mai fako-fako, in Allah ya daga na aka samu shi. Allah ya ce inna khalaqnakum min tinin lazib, hakika mun halice su daga yumbu, yumbu kuma wanda yake da danko, wanda yake dan farewa da juna. Sai Allah ya ce bal ajibta, ba haka ba ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kayi mamakin wayannan mutane, an ja musu aya, an karanta musu hadisi, sun ƙi imani, an ba su duk misalin da ya kamata a ba su, an ba su, amma maimakon su imani wa yaskaruna, su izgili suke yi. Ya Rasulallah, kana mamaki? Ba abun mamaki ba ne, Allah ne, kalmar Allah ta halaka ce ta tabbata a kansu. Allah kar ka bari kalmar ka ta halaka ta tabbata a kanmu. Idan kalmar halaka ta Ubangiji ta tabbata akan bawa, kunnensa bai ƙara jin gaskiya, idanunsa bai ƙara ganin gaskiya, zuciyarsa ba ta ƙara fahimtar gaskiya. Alama ce kawai ta wannan ɗan wuta ne. Shi yasa Allah a Suratul Araf ya ce wala qad zara'ana li jahannama.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wala qad zara'ana li jahannama, haƙiƙa mun yi halitta domin mu sa a wutar jahannama. Me muka halitta domin mu sa a wutar jahannama? Allah ya ce kasiran minal jinni wal ins, da yawa daga cikin mutane da wa da aljanu. Allah ya ce mun halice su ne kawai domin mu sanya su a wutar jahannama. Su wane ne waɗannan ya Allah? Allah ya ce ga yadda suke, lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zuciya amma ba su iya fahimtar addini, ba su iya fahimtar gaskiya. Zuciyar za su iya fahimtar yadda ake neman kuɗi, za su iya fahimtar rayuwar duniya, amma ba su iya gane gaskiya, ba su iya fahimtar hanyar Allah da wannan zuciyar tasu. Shine Allah madaukin sarki ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce wa lahum a'yunun, ga su da idanu manya manya, a In zai tsallaka titi ya kalli gabar, ya kalli yamma, amma la yubsiruna biha, ai la yubsiruna alhaq, ba su iya ganin gaskiya da wannan idanun nasu. Walahum azanu, ga su da fangara fangaran kunnuwa, amma la yasma'una biha, ba sa jin gaskiya da wannan kunnen nasu. Allah ya ce ula'ika kal an'am, wayannan kamar dabbobin nema suke. Allah ya ce kai bal hum adall, waɗannan sun fi dabbobin ni'ima bata, in ji Allah madaukin sarki. Allah ya ce ula'ika humul gafilun, waɗannan su ne rafkanannu. To idan mutum ya kai wannan, duk ayar da za a ja mashi bai ji, bai fahimta ko bai ganewa, saboda kalmar halaka ta riga ta tabbata akan shi. Shine bal ajibta wa yaskarun. Allah ya ce wa iza zukiru la yazkuru. Wa iza zukiru, ai wa iza wu'izu la yazkurun, ai la yatta'izun. Da za a musu wazi, a ja aya, a karanta Qur'ani, a tunatar da su, a musu wazi, Allah ce ba sa wasutuwa, ba sa ji, ba su iya gyarawa. Alama ne na kira da imani, ai wa'azi ki ji wa'azin ya shiga zuciyarki, ki ji imaninki ya ƙaru, ki koma ki ce bari ki gyara kuskuren da kike yi. In kika samu wannan, ki gode wa Allah, alama ne na kina da imani. Idan baka da wannan, to ka shiga bala'i, ka shiga musifa. Dan Qur'ani cewa yi innamal mu'minuna alladhina
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Innamal mu'minun, Allah ya ce abin sani kawai mu'minai na ƙwarai, allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah khafat qulubuhum, sai zukatan su ci kada tsoron Allah. Da an ambaci Allah sai zuciyarsu ta cika da tsoron Allah. Idan an musu wa'azi sai zuciyarsu ta cika da tsoron Allah. Shine idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai ayoyin su ƙara musu imani. Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan ga ubangijinsu suke dogara. Wannan su kadai ne masu imani, in ji Allah madaukin sarki. Saboda inna ma da aka fara da ita adatu hasrin, an keɓance imani ga irin waɗannan mutane. Kenan idan za a karanta Qur'ani ai wa'azi a tashi, ki koma gida ki ji imanin ki bai karu ba, ba wani yunkuri da kike da shi na ki gyara aikin ki, an faɗi kuskuren ki, ba wata himma da kika yi na ya zaki ki gyara kuskuren ki, ki ƙara matsawa kusa da Allah. An kwadaitar da ke da bautar Allah, ba wani yunkuri da kika yi na bari in ƙara ibada sanadiyar wa'azin da aka yi mun, to alama ne na imanin ki yayi sanyi, batar da imanin ki ya mutu. Kina da buƙatar ki yi recharging na imanin ki a daidai wannan lokaci. Ba bala'i kama ayi wa mutane wa'azi ba sa aiki da shi. Shi yasa na aka ce wa idza zukiru la yazkuru. Yana daga abin da Allah yake jefa musifa tsakanin musulmai su yi ta faɗa da juna, ƙin aiki da wa'azi. Ƙin aiki da me? Da wa'azi. A suratul Ma'ida Allah ya ce fanasu hazzan mimma zukiru bihi fa agrayna bainahum al'adawata.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Allah madaukin sarki ya ce wa minal ladina qalu inna nasara, daga cikin waɗanda suka kira kansu da nasara, kiristoci, Allah ya ce akazna misaqahum, mun riƙe alƙawarin su, inji Allah, amma fa nasu hazzan mimma zukiru bihi, sai suka manta da rabo mai yawa na abin da aka yi musu wa'azi da shi. Ana musu wa'azi, ana musu wa'azi, amma sun ƙi su gyara. Da an gama wa'azin sun manta da shi. Allah ce da suka yi haka, to ni kuma sanadiyar haka ga abin da na musu, in ji Allah.
Fa agaraina bainahumul adawata wal baghdha ila yawmil qiyamah. Allah ya ce sai na cinna musu gaba da kiyayya tsakaninsu, suka yi ta gaba da juna ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar tashin alkiyama. Kenan duk waɗanda ake wa'azi ba sa aiki da shi, Allah zai sa saɓani a tsakaninsu da rikici a tsakaninsu, ya cinna musu wutar gaba har zuwa ranar tashin alkiyama. Abin da ake so, da ka ji ayar Allah an maka wa'azi, to a ga abin yayi tasiri a kanka. Allah ka ba mu ikon aiki da wa'azin da ake mana. Shi yasa kiflun min bani Isra'il, wani mutum ne a bani Isra'ila, ba taɓa samun mazinaci irin shi ba, bai da aiki banda neman mata. Rannan wata mata gata da 'ya'ya, ba abinci, yunwa ta sa ta gaba, 'ya'yanta yunwa na neman ta tagayyara su, ta rasa inda za ta sa kanta. Sai ta zo jansa neman taimako. Tana zuwa neman taimako, ya ce to ai mu kin san taimako ba aikin mu ba ne, sai dai I trade by barter. In ki amince na yi zina da ke, duk abin da ke so zan baki. Matan nan ta rasa wanda zai taimake ta a duniya. Ƙarshe me yake faruwa? Ƙarshe wannan baiwar Allah ta ce ta amince. Ya ɗauko maƙudan kuɗi ya bata, ya kukulle ƙofa ko ina ya rufe, zai zina da ita. Sai ga jikinta yana rawa, jikinta yana makyarkyata. Ya ce baiwar Allah, ba fa tilasta ki ne ba, ciniki muka yi, me ya kawo wani firgita har da makyarkyata? Ta ce amma kai ka sani za ka aikata wani abu tare da ni da ban taɓa yi a rayuwata ba, babu kuma abin da ya tilasta ni sai yunwa da tausayin 'ya'yana, kar yunwa ta kashe su. Ya ce to me damuwa, 'ya'yan naki sun sani ne? Wa ya sani mun kukulle ƙofa? Ta ce wa ya gaya maka ka kukulle ƙofa? Ga babban ƙofa nan a sama. Wace ƙofa? Ta ce ga ƙofa nan a sama, Allah yana kallon mu, kana magana ka kulle ƙofa. Kai, wannan wa'azi da matan nan ta masa, nan take sai Allah ya jefa imani a cikin zuciyar shi. Nan take tashi jikinsa na rawa, an ambaci Allah. Idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Yace tashi ki tafi abinki. Tace ga kudinka. Yace duk kuɗin na bar miki kyauta fi sabilillah, ki je ki ciyar da yayanki. Nan take ya dawo gida, yayi ta istighfari, yana tuba zuwa ga Allah. Ashe rayuwar ta zo ƙarshe. A cikin daren Allah ya turo mala'ika ya zare ransa. A zamanin bani Isra'ila, idan ka aikata laifi, Allah sai ya turo mala'ika a rubuta a ƙofar gidanka cewa wannan ya sha giya jiya, kuma kaza ne hukuncinsa. A ƙofar gidanka za a rubuta. In kika ƙarya sai a rubuta, a ce ta shimfiɗa ƙarya. Kika haɗu da wata kuka yi gulma, sai a rubuta, a ce da ita da wance sun zauna an yi gulma, an zagi wance, an zagi wance, an zagi wance, kuma hukuncin su kaza. Yadda ake a lokacin kenan. Allah mun gode da karfa mana asiri. Kuna ji yanzu da ana rubuta da ba ku sha mamaki ba? Yi wani limami ma aka rubutu a ƙofar gidansa, ba da safe za ku kore shi daga limanci ba? Ballantana mamu. Ruwa ya cinye liman, mamu ka an daɗe da wucewa da shi. Kusan me faru? Gari na wayewa sai aka ga rubutu a ƙofar gidansa. Allah ya sa mala'iku su rubuta, inna Allah ta'ala gafara lil kifl wa ja'alahu min ahli aljanna. Abin da aka gani a rubuce kenan. Allah ya gafarta wa Kiflu, sannan ya sanya shi cikin 'yan aljanna. Shi ne abin da aka rubuta a ƙofar gidansa. Allahu akbar. Wannan shi ne amfanin wa'azi. In an ambaci Allah, zuciyarka ta cika da imani, ka gyara, saboda baka san yaushe zaka mutu ba. Ko tare muna ko ne san san da zai mutu? Babu wanda ya sani. Balle irin mutuwan nan da ake yanzu. Ran da mun je Zaria tare da Alarama da su Malam Aliyu Jamfalan, an yi wa'azi, mun kai ziyara fada, muka tsaya za mu yi sallah A gidan wata mata. Abin da zai baku mamaki, akwai wata dattijuwa mai aikin da'awa sosai, tana tare da Nisa'us Sunna a nan Zaria. Dattijuwa ce mai albarka, ba ta da aiki banda hidima wa addini. Yanzu haka cikin Ramadan ɗin nan, a kowace rana bayan tallafin marayu sai an yi abincin da bai gaza na mutum 50 ba, an kai gidan kurkuku an ba bayin Allah da suke ɗaure a prison tun farkon azumi har ya ƙare. Sannan maluma ne ta ɗauki nauyi, aikin su kawai shiga ƙauyuka da maguzawa ana musuluntarwa, da ƙauyuka ana da'awa. Ta giggina makarantu a wasu wurare ana nan, ta kuma ɗauki nauyin maluma ana ta karantarwa. Allah ka ƙara mana irin wayannan bayin Allah. Yadda maza ke taimakon da'awa, haka mata su ma suke me? Suke taimakon da'awa. To lokacin da muka je, bayan tashi daga wa'azi za a yi sallah, da yake masallaci yana cike da banda Allah ba wanda ya san mace dubu nawa ta halarci wa'azin. So lokaci ba zai iya bari a jira duk sai matan nan sun watse kamin mu yi sallah ba. Saboda haka sai aka ce akwai masallaci a gidan wannan baiwar Allah, a nan za mu je mu yi sallah. Wani ikon Allah, da yake Allah sarki iko ne, sai gwada mana ikonsa. Ashe akwai wata baiwar Allah, ita kuma ta zo wajen wa'azin, ɗanta Allah ya masa rasuwa, tana so ta ganni tare da Allah ramma ta nemi dan Allah yaro ta masa addu'a, saboda yaro ne mai biyayya. Ta yi juyin duniya nan da 'yan agaji su ba ta dama ta gan mu ta isar da wannan sako, sun hana ta. Duk inda ta zagayo aka ce ba zai yiwu ba. To kuma ni kowa da rama da gani, aka ce kowa da rama ai ba zai yiwu ba. Ƙarshe da ta ce to shikenan, ta haƙura, ta dogara, ta barwa Allah. Da muka je kawai sai Allah ya sa aka yi batan kai, maimakon gidan da za a je sai aka fada gidan wannan baiwar Allah. Muna shiga ta fito da hijabi, ‘ya'yanta da hijabi daga sama har ƙasa. Yanzu ba maganar ta yi magana ba ne, ba ma mu kaɗai ba, da duk manyan malaman da ke Zaria duka Allah ya tattaro gaba ɗaya ya kawo gidan. Kamin ta magana muna shigowa aka ce sallah za a yi. Ka a haka an fito tabarmi da butoci aka alwala. Sai da aka yi sallah sai aka gane ashe ba gidan ba ne. Sai da ke shi ai kun ji abin da ya faru. Na je wajen wa'azi na yi abin ya gagara. Sai na ce to shi kenan, na baro Allah, wata ran Allah zai haɗa ni da shi in nemi wannan alfarmar. Ashe har Allah ya karɓa. Aka yi addu'o'i sannan muka ƙarisa. To abin da zai baku mamaki, ita wannan baiwar Allah take gaya mata ɗan nata kwastam ne, yana da iyali. Ta ce lafiyarsa ƙalau, yana waya tare da matarsa, sai dai ta ji shiru an zara ran. Ku ji mutuwar da ake. Kai Allah ka gafarta mana. Ba a kwana da mutum lafiyarsa kalau. Kwanaki Allah yi wa matar Dr. Alhassan Sa'id Adam rasuwa, marigaya Dr. Alhassan Sa'id Adam, Allah ka gafarta mashi. Antina Anti Hussein, Allah ya karɓi rayuwarta, iyalinsa ce. Wannan baiwar Allah ta haifi mahaddatan Qur'ani, wallahi ban san guda nawa ba. Ƴaƴa da ta haifa kowanne gangaren mahaddacin Qur'ani mai girma, ban san guda nawa ba. Allah ka ƙara lulluɓe Anti Hussein da rahama. Ta mana aiki, ta kawo mana mujahidai a duniya, kuma duka suna nan a fagen da'awa, ana gwagwarmaya tare da su. Har ƙarfe 12 na dare tana hira da abokiyar zamanta, har dare sosai. Zuwa wajen 12 na dare ta ji kanta yana ciwo. Da hakan yana ciwo sosai, 'ya'yan suka ce ai sai mu wuce asibiti a je a duba. An rubuta musu magani su siyo, kamin su je su siyo maganin su dawo, mala'ikan mutuwa ya gama operation, an zana rayuwarta. Wannan ita ce rayuwa, ita ce mutuwa da ake ta yi.
Ko shi dokta ɗin ma kalli yadda ya shiga Kano.
Shi kansa Dr. Alhassan Said Adam, Allah ramma yana tuna mu. Mun yi wa'azi tare da shi a garin Katsina, towa da ƙungiya take. Ranar ya wa'azi kan amana, shi ne wa'azin sa na ƙarshe. Daga ranar muka yi ban kwana da shi, ni da Allah ramma Nasiru Gondo za mu wuce ƙasar Ghana. Yaushe za mu dawo?
Muka ce za mu dawo ranar Talata Allah ya kai mu. Ya ce to zai kira meeting na kwamitin tafsiri, zai kira meeting na kwamitin tafsiri in Allah ya sa mun dawo ran Laraba, zai kira meeting na kwamitin tafsiri a nan Kano, a zuwa fara tsara yadda za a tafsirin Ramadan. Kuma ya kira meeting na kwamitin tafsiri, an shirya meeting, kwamiti sun zo, an shirya masa masauki, ya taho tare da iyalinsa a cikin mota daga gida. Abincin da aka masa da zai ci, sai a sa a mota, sai an je can masauki zai ci. Sai yawo sammako ya shigo, ya buga waya ya faɗa wa shugaban ƙungiyar jihar Kano, gani na shigo. Ya ce masa ka wuce Nema Hotel, can muka sama maka masauki, akwai 'yan agaji suna wurin suna jiran ka. Sai ce to kamin na ƙarasa masaukin, bari in shiga wajen likita na in gan shi ya ɗan mun check up, daga nan sai na wuce, dan an tashi daga taro ya zama ba sai na sake tsayawa ba. Ya shiga wajen likitan, ya ce wa matar ta jira, ba zai wuce minti 15 ba zai fito. Ya bata cikin mota da direba, an tada mota, ba kashe mota ba, tana zaune ciki tana jiran ya fito. Sai ga likita ya fito a ruɗe. Me ke faruwa? Allah ya karɓi ransa. Wannan shigar da ya shi kenan, an gama. Ga abincinsa a cikin mota, bai karya ba, ga abincinsa a cikin mota. Haka ake ta yi yanzu, ba wanda ya san shi za a mutu. Akwai wanda yana zaune kan kujera zai fita kasuwa, ya ce matar ta kawo masa ruwa. Ta buɗe firij, ta ɗauko robar ruwa, ta buɗe, ta ɗauko kofi, ta zuba, ta miƙa mar, ta ce gashi. Ta ji shiru, ta duba ta ga idon sa rufe. Kada Alhaji Habbaci ya kwashe ka, girgiza shi da ta yi kawai sai ya faɗi, ashe mala'ika ya zara ran. Injiniya ya haya, muna tare da shi a nan, yana ban labari a nan Kaduna, wani a teburin mai shayi yana shan shayi, ya gutsiri biredi ya tattauna, saura ya ɗauko kofin shayi ya sha, mala'ika mutuwa ya zara ran sai yana zaune akan teburin mai shayi. Sai wajen wankan gawa aka kwakwale biredin da ke cikin bakin shi. Yanzu abin da yake ta faruwa kenan. In kin ce sai baɗi zan gyara, sai jibi, sai gata, sai wata mai zuwa, to wai yaushe zaki gyara? Waye baki garanti zaki kai wannan ranar? Yanzu taron mu na gurin, wa yake da garanti zai koma gida mala'ika bai zara ran shi ba? To dan me ba za mu tuba ba? Wani irin yaudara shedan ya mana haka? Idan mun riga mun mutu, akwai damar tuba? Ba dama. Saboda haka daga an ji wazi ya aiki da shi. Allah ya ce wa iza zukiru la yazkurun. In an tunatar da su, an musu wazi, ba sa ji, su kunnan kashi, in ji Allah madaukin sarki. Wannan ne dalilin da yasa halakar Allah ta tabbata a gansu. Allah ka tsare mu. Ana nuna mun lokaci yayi, daidai nan zamu dakata. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.
Ai bari ya gama wannan.
Kamar yadda muka ambata jiya, akwai bawan Allah da ya sanya quiz a wannan masallaci. Ma Nasir, wani bawan Allah ne ya sa quiz a.